Tuna lokacin da yake tuka tirela, ya taɓa ɗaukansa a mota, ya ɗauke shi a mota, ya ce wallahi ba shi da kuɗin da zai koma wurin sana'a Lagos. Ya ce shi ya kai shi Ibadan, suka ba shi kuɗi ya ƙarasa Lagos. Wallahi billahi in kuka kuɗin da yake da shi yau za ku ji tsoro. A muhallin shahi da nake son kai ku uwar miji, ita wannan maman shi ɗin ta tuna karanci da kima da yarinyar nan ta musu. Ta tuna bata tona musu asiri ba, bata kai karan su gida ba, har Allah ya ba wa ɗanta arziki. Ana zaune ranar sai ya siya mata Prado, ya siya ma uwar miji kenan, maman shi kenan ba, ya siya mata mota Prado. Da ya siyo Prado sai ya kawo, sai ta ce masa, sai ya ce babu gashi na siya miki, aka yi murna, aka zagaye mota aka, sai ta kira shi, sai ta ce ina son tambaye ka wani abu. Ya ce mata menene? Ce abin da nake so in tambaye ka guda shi wannan motar aro ka bani ko ka siya ni a dinga kai ni kasuwa ko a dinga kai ni asibiti? Sai ce ga takardu da sunanki, halak malak motar ki ne. Ta kalla yaranta ita ce kun shaida mota ta ce eh, kun shaida mota ta ce eh, kun shaida ya ce. Ta ce ku kira mun wacce yar matarsa, ku kira mun wacce matarsa. Ta ɗauki kin Prado ta ce wacce abin da kika min na kima, na daraja, na mutuntawa ba zan taɓa manta da ke ba har abada. Ni ba ni da abin da zan baki, amma yau Allah ya sa na mallaki motar da aka ce lokacin an siya shi 45 ko 48 million. Ta ce an siya min mota miliyan 48. Ta ce gashi na baki halak malak, ni na baki kyautar motar nan. Matan ɗanta, matan ɗanta. Ashe albarka da ƙasƙantar da kai da sanin darajar mutum ashe yana da rana. Ashe ba wai fa ba a mata abu ba ne, an mata. Ta ce mun mijinta zai yi aure lokacin, har yau bai gaya mata zai yi auren ba. Matan da ita ne take roƙon uwar miji ta saba da amaryan, saboda tsabaragen yanda take son taranta. Idan ta zauno ta danno sai ki ji baban uwar mijin ne take cewa mene murucin kan dutse baki shirya ba ne ko mene woho, baki shirya ke fito ne ko me wani Hausa woho. Ta mata wani irin kirari, ta yi kirari, ta danno tana dariya. Na zo ta kunce bakin zaninta ta ɗauki naira 2,000 ta bani, matar ta mayar mata da 20,000. Ta buɗe post ɗinta ta mayar mata da 20,000. Idan ta ci nama a wurin haka za ta ɗauke ta. Yaranta in za a je umra ko maka sai su kauce. Tana da ciwon kafa, amma ita matan shuga ya cinye mata kafa, haka take tura ta a wheelchair ta je ta yi ɗawafi da ita ta dawo. Ba za ki so ta ba? Ashe mu'amala yana da daɗi, kyakkyawan mu'amala, husnul huluk yana da daɗi ashe. To wannan ya kamata mu gyara. Idan kin sani mutum ɗan adam ba wawa ba ne, kar ki ɗauka rashin kunya. Yanzu wata ta kira ni ɗazun da safe, kun san abin da ta ce wallahi I'm sorry to say, ce mata ne Allah shi ƙara. Ni ba ce mata ne Allah shi ƙara. Kun san abin da ta ce mun? Malama wallahi ina aure na, ina zaman zama na shekara na 3 a aure. Kawai ƙawaye na suka rude ni, suka ce in dinga yi wa uwar miji na rashin kunya, in dinga zagi, in dinga kaza, gashi gashi ya zo ya sake ni, gidanmu ma yanzu wulakanci, abinci na kasa ci. Na ce Allah shi ƙara, ƙawaye sun yi rana. Me za ki ce ma wannan? Ba sai Allah shi ƙara ba? Ke yanzu ƙawa ce za ta zo ta ce ki zage uwar miji da yake kina zage uwarki a gida. Na tuna lokacin da yake tuka tirela, ya taɓa ɗaukansa a mota, ya ɗauke shi a mota, ya ce wallahi ba shi da kuɗin da zai koma wurin sana'a Lagos. Ya ce shi ya kai shi Ibadan, suka ba shi kuɗi ya ƙarasa Lagos. Wallahi billahi in kuka kuɗin da yake da shi yau za ku ji tsoro. A muhallin shahi da nake son kai ku uwar miji, ita wannan maman shi ɗin ta tuna karanci da kima da yarinyar nan ta musu. Ta tuna bata tona musu asiri ba, bata kai karan su gida ba, har Allah ya ba wa ɗanta arziki. Ana zaune ranar sai ya siya mata Prado, ya siya ma uwar miji kenan, maman shi kenan ba, ya siya mata mota Prado. Da ya siyo Prado sai ya kawo, sai ta ce masa, sai ya ce babu gashi na siya miki, aka yi murna, aka zagaye mota aka, sai ta kira shi, sai ta ce ina son tambaye ka wani abu. Ya ce mata menene? Ce abin da nake so in tambaye ka guda shi wannan motar aro ka bani ko ka siya ni a dinga kai ni kasuwa ko a dinga kai ni asibiti? Sai ce ga takardu da sunanki, halak malak motar ki ne. Ta kalla yaranta ita ce kun shaida mota ta ce eh, kun shaida mota ta ce eh, kun shaida ya ce. Ta ce ku kira mun wacce yar matarsa, ku kira mun wacce matarsa. Ta ɗauki kin Prado ta ce wace Abin da kika min na kima, na daraja, na mutuntawa, ba zan taɓa manta da ke ba har abada. Ni ba ni da abin da zan baki, amma yau Allah ya sa na mallaki motar da aka ce lokacin an siya shi 45 ko 48 million. Ta ce an siya min mota miliyan 48. Ta ce gashi na baki halak malak, ni na baki kyautar motar nan. Matan ɗanta. Matan ɗanta. Ashe albarka da ƙasƙantar da kai da sanin darajar mutum ashe yana da rana. Ashe ba wai fa ba a mata abu ba ne, an mata. Ta ce mun mijinta zai yi aure lokacin har yau bai gaya mata zai yi auren ba. Matan da ita ne take roƙon uwar miji ta saba da amaryan. Saboda tsabaragen yanda take son taranta, idan ta zauno ta danno sai ki ji baban uwar mijin da take cewa mutu mene murucin kan dutse baki shirya ba ne ko mene oho, baki shirya ke fito ne ko me wani Hausa oho. Ta mata wani irin kirari, ta yi kirari, ta danno tana dariya. Na zo ta kunce bakin zanin ta, ta ɗauki naira 2,000 ta bani, matar ta mayar mata da 20,000. Ta buɗe post ɗinta ta mayar mata da 20,000. Idan ta ci nama a wurin haka za ta ɗauke ta, yaranta in za a je umra ko maka sai su kauce. Tana da ciwon kafa, amma ita matan shuga ya cinye mata kafa, haka take tura ta a wheelchair ta je ta yi ɗawafi da ita ta dawo. Ba za ki so ta ba? Ashe mu'amala yana da daɗi, kyakkyawan mu'amala, husnul huluk yana da daɗi ashe. To wannan ya kamata mu gyara. Idan kin sani mutum ɗan adam ba wawa ba ne, kar ki ɗauka rashin kunya. Yanzu wata ta kira ni ɗazu da safe, kun san abin da ta ce? Wallahi I'm sorry to say, ce mata ne Allah shi ƙara. Ni ba ce mata ne Allah shi ƙara. Kun san abin da ta ce mun? Malama wallahi ina aure na, ina zaman zama na shekara na 3 a aure. Kawai ƙawaye na suka ruɗe ni, suka ce in dinga yi wa uwar miji na rashin kunya, in dinga zagi, in dinga kaza, gashi gashi ya zo ya sake ni, gidanmu ma yanzu wulakanci, abinci na kasa ci. Na ce Allah shi ƙara, ƙawaye sun yi rana. Me za ki ce ma wannan? Ba sai Allah shi ƙara ba? Ke yanzu ƙawa ce za ta zo ta ce ki zage uwar miji da yake kina zage uwarki a gida? Na tuna lokacin da yake tuka tirela, ya taɓa ɗaukansa a mota, ya ɗauke shi a mota, ya ce wallahi ba shi da kuɗin da zai koma wurin sana'a Lagos. Ya ce shi ya kai shi Ibadan, suka ba shi kuɗi ya ƙarasa Lagos. Wallahi billahi in kuka kuɗin da yake da shi yau za ku ji tsoro. A muhallin shahi da nake son kai ku uwar miji, ita wannan maman shi ɗin ta tuna karanci da kima da yarinyar nan ta musu. Ta tuna bata tona musu asiri ba, bata kai karan su gida ba, har Allah ya ba wa ɗanta arziki. Ana zaune ranar sai ya siya mata Prado, ya siya ma uwar miji kenan, maman shi kenan ba, ya siya mata mota Prado. Da ya siyo Prado sai ya kawo, sai ta ce masa, sai ya ce babu gashi na siya miki, aka yi murna, aka zagaye mota aka, sai ta kira shi, sai ta ce ina son tambaye ka wani abu. Ya ce mata menene? Ce abin da nake so in tambaye ka guda shi wannan motar aro ka bani ko ka siya ni a dinga kai ni kasuwa ko a dinga kai ni asibiti? Sai ce ga takardu da sunanki, halak malak motar ki ne. Ta kalla yaranta ita ce kun shaida mota ta ce eh, kun shaida mota ta ce eh, kun shaida ya ce. Ta ce ku kira mun wacce yar matarsa, ku kira mun wacce matarsa. Ta ɗauki kin Prado ta ce wace abin da kika min na kima, na daraja, na mutuntawa, ba zan taɓa manta da ke ba har abada. Ni ba ni da abin da zan baki, amma yau Allah ya sa na mallaki motar da aka ce lokacin an siya shi 45 ko 48 million. Ta ce an siya min mota miliyan 48. Ta ce gashi na baki halak malak, ni na baki kyautar motar nan. Matan ɗanta. Matan ɗanta. Ashe albarka da ƙasƙantar da kai da sanin darajar mutum ashe yana da rana. Ashe ba wai fa ba a mata abu ba ne, an mata. Ta ce mun mijinta zai yi aure lokacin har yau bai gaya mata zai yi auren ba. Matan da ita ne take roƙon uwar miji ta saba da amaryan. Saboda tsabaragen yanda take son taranta, idan ta zauno ta danno sai ki ji baban uwar mijin da take cewa mutu mene murucin kan dutse baki shirya ba ne ko mene oho, baki shirya ke fito ne ko me wani Hausa oho. Ta mata wani irin kirari, ta yi kirari, ta danno tana dariya. Na zo ta kunce bakin zanin ta, ta ɗauki naira 2,000 ta bani, matar ta mayar mata da 20,000. Ta buɗe post ɗinta ta mayar mata da 20,000. Idan ta ci nama a wurin haka za ta ɗauke ta, yaranta in za a je umra ko maka sai su kauce. Tana da ciwon kafa, amma ita matan shuga ya cinye mata kafa, haka take tura ta a wheelchair ta je ta yi ɗawafi da ita ta dawo. Ba za ki so ta ba? Ashe mu'amala yana da daɗi, kyakkyawan mu'amala, husnul huluk yana da daɗi ashe.
To wannan ya kamata mu gyara. Idan kin sani mutum ɗan adam ba wawa ba ne, kar ki ɗauka rashin kunya. Yanzu wata ta kira ni ɗazun da safe, kun san abin da ta ce? Wallahi I'm sorry to say, ce mata ne Allah shi ƙara. Ni ba ce mata ne Allah shi ƙara. Kun san abin da ta ce mun? Malama, wallahi ina aure na, ina zaman zama na shekara na 3 a aure. Kawai ƙawaye na suka ruɗe ni, suka ce in dinga yi wa uwar miji na rashin kunya, in dinga zagi, in dinga kaza, gashi gashi ya zo ya sake ni, gidanmu ma yanzu wulaƙanci, abinci na kasa ci. Na ce Allah shi ƙara, ƙawaye sun yi rana. Me za ki ce ma wannan? Ba sai Allah shi ƙara ba? Ke yanzu ƙawa ce za ta zo ta ce ki zage uwar miji da yake kina zage uwarki a gida? Na tuna lokacin da yake tuka tirela, ya taɓa ɗaukansa a mota, ya ɗauke shi a mota, ya ce wallahi ba shi da kuɗin da zai koma wurin sana'a Lagos. Ya ce shi ya kai shi Ibadan, suka ba shi kuɗi ya ƙarasa Lagos. Wallahi billahi in kuka kuɗin da yake da shi yau za ku ji tsoro. A muhallin shahidi da nake son kai ku uwar miji, ita wannan maman shi ɗin ta tuna karanci da kima da yarinyar nan ta musu. Ta tuna bata tona musu asiri ba, bata kai karan su gida ba, har Allah ya ba wa ɗanta arziki. Ana zaune ranar sai ya siya mata Prado, ya siya ma uwar miji kenan, maman shi kenan ba, ya siya mata mota Prado. Da ya siyo Prado sai ya kawo, sai ta ce masa, sai ya ce babu gashi na siya miki, aka yi murna, aka zagaye mota aka, sai ta kira shi, sai ta ce ina son tambaye ka wani abu. Ya ce mata menene? Ce abin da nake so in tambaye ka guda shi, wannan motar aro ka bani ko ka siya ni a dinga kai ni kasuwa ko a dinga kai ni asibiti? Sai ce ga takardu da sunanki, halak malak motar ki ne. Ta kalla yaranta duka ce kun shaida mota? Ta ce eh. Kun shaida mota? Ta ce eh. Kun shaida? Ya ce. Ta ce ku kira mun wacce yar matarsa, ku kira mun wacce matarsa. Ta ɗauki kin Prado, ta ce wace abin da kika min na kima, na daraja, na mutuntawa, ba zan taɓa manta da ke ba har abada. Ni ba ni da abin da zan baki, amma yau Allah ya sa na mallaki motar da aka ce lokacin an siya shi 45 ko 48 million. Ta ce an siya min mota miliyan 48. Ta ce gashi na baki halak malak, ni na baki kyautar motar nan. Matan ɗanta, matan ɗanta. Ashe albarka da ƙasƙantar da kai da sanin darajar mutum ashe yana da rana. Ashe ba wai fa ba a mata abu ba ne, an mata. Ta ce mun mijinta zai yi aure lokacin, har yau bai gaya mata zai yi auren ba. Matan da ita ne take roƙon uwar miji ta saba da amaryan, saboda tsabaragen yanda take son taranta. Idan ta zauno ta danno, sai ki ji baban uwar mijin da take cewa mutu mene murucin kan dutse, baki shirya ba ne ko mene ko baki shirya ke fito ne ko me wani Hausa ko ta mata wani irin kirari, ta yi kirari, ta danno tana dariya. Na zo ta kunce bakin zanin ta ɗauki ₦2,000 ta bani, matar ta mayar mata da 20,000. Ta buɗe post ɗinta ta mayar mata da 20,000. Idan ta ci nama a wurin haka za ta ɗauke ta, yaranta in za a je umra ko maka sai su kauce. Tana da ciwon kafa, amma ita matan shuga ya cinye mata kafa, haka take tura ta a wheelchair ta je ta yi ɗawafi da ita ta dawo. Ba za ki so ta ba? Ashe mu'amala yana da daɗi, kyakkyawan mu'amala, husnul huluk yana da daɗi ashe. To wannan ya kamata mu gyara. Idan kin sani mutum ɗan adam ba wawa ba ne, kar ki ɗauka rashin kunya. Yanzu wata ta kira ni ɗazun da safe, kun san abin da ta ce? Wallahi I'm sorry to say, ce mata ne Allah shi ƙara. Ni ba ce mata ne Allah shi ƙara. Kun san abin da ta ce mun? Malama, wallahi ina aure na, ina zaman zama na shekara na 3 a aure. Kawai ƙawaye na suka ruɗe ni, suka ce in dinga yi wa uwar miji na rashin kunya, in dinga zagi, in dinga kaza, gashi gashi ya zo ya sake ni, gidanmu ma yanzu wulaƙanci, abinci na kasa ci. Na ce Allah shi ƙara, ƙawaye sun yi rana. Me za ki ce ma wannan? Ba sai Allah shi ƙara ba? Ke yanzu ƙawa ce za ta zo ta ce ki zage uwar miji da yake kina zage uwarki a gida? Na tuna lokacin da yake tuka tirela, ya taɓa ɗaukansa a mota, ya ɗauke shi a mota, ya ce wallahi ba shi da kuɗin da zai koma wurin sana'a Lagos. Ya ce shi ya kai shi Ibadan, suka ba shi kuɗi ya ƙarasa Lagos. Wallahi billahi in kuka kuɗin da yake da shi yau za ku ji tsoro. A muhallin shahidi da nake son kai ku uwar miji, ita wannan maman shi ɗin ta tuna karanci da kima da yarinyar nan ta musu. Ta tuna bata tona musu asiri ba, bata kai karan su gida ba, har Allah ya ba wa ɗanta arziki. Ana zaune ranar sai ya siya mata Prado, ya siya ma uwar miji kenan, maman shi kenan ba, ya siya mata mota Prado. Da ya siyo Prado sai ya kawo, sai ta ce masa, sai ya ce babu gashi na siya miki, aka yi murna, aka zagaye mota aka, sai ta kira shi, sai ta ce ina son tambaye ka wani abu. Ya ce mata menene?
Ce abin da nake so in tambaye ka guda shi wannan motar aro ka bani ko ka siya ne a dinga kai ni kasuwa ko a dinga kai ni asibiti? Sai ce ga takardu da sunanki, halak malak motar ki ne. Ta kalla yaranta duka ce kun shaida mota ta ce eh, kun shaida mota ta ce eh, kun shaida ya ce. Ta ce ku kira mun wacce yar matarsa, ku kira mun wacce matarsa. Ta ɗauki kin Prado ta ce wace abin da kika min na kima na daraja na mutuntawa ba zan taɓa manta da ke ba har abada. Ni ba ni da abin da zan baki, amma yau Allah ya sa na mallaki motar da aka ce lokacin an siya shi 45 ko 48 million. Ta ce an siya min mota miliyan 48. Ta ce gashi na baki halak malak, ni na baki kyautar motar nan. Matan ɗanta, matan ɗanta. Ashe albarka da ƙasƙantar da kai da sanin darajar mutum ashe yana da rana. Ashe ba wai fa ba a mata abu ba ne, an mata. Ta ce mun mijinta zai yi aure lokacin har yau bai gaya mata zai yi auren ba. Matan da ita ne take roƙon uwar miji ta saba da amaryan, saboda tsabaragen yanda take son taranta. Idan ta zauno ta danno sai ki ji baban uwar mijin da take cewa mene murucin kan dutse baki shirya ba ne ko mene woho baki shirya ke fito ne ko me wani Hausa woho. Ta mata wani irin kirari, ta yi kirari, ta danno tana dariya. Na zo ta kunce bakin zaninta ta ɗauki naira 2,000 ta bani, matar ta mayar mata da 20,000. Ta buɗe post ɗinta ta mayar mata da 20,000. Idan ta ci nama a wurin haka za ta ɗauke ta. Yaranta in za a je umra ko maka sai su kauce. Tana da ciwon kafa, amma ita matan shuga ya cinye mata kafa, haka take tura ta a wheelchair ta je ta yi ɗawafi da ita ta dawo. Ba za ki so ta ba? Ashe mu'amala yana da daɗi, kyakkyawan mu'amala, husnul huluk yana da daɗi ashe. To wannan ya kamata mu gyara. Idan kin sani mutum ɗan adam ba wawa ba ne, kar ki ɗauka rashin kunya. Yanzu wata ta kira ni ɗazun da safe, kun samu da ta ce wallahi I'm sorry to say, ce mata ne Allah shi ƙara. Ni ba ce mata ne Allah shi ƙara. Kun samu da ta ce mun malama wallahi ina aure na, ina zaman zama na shekara na 3 a aure. Kawai ƙawaye na suka rude ni, suka ce in dinga yi wa uwar miji na rashin kunya, in dinga zagi, in dinga kaza, gashi gashi ya zo ya sake ni, gidanmu ma yanzu wulakanci, abinci na kasa ci. Na ce Allah shi ƙara, ƙawaye sun yi rana. Me za ki ce ma wannan? Ba sai Allah shi ƙara ba? Ke yanzu ƙawa ce za ta zo ta ce ki zage uwar miji da yake kina zage uwarki a gida?